An ce mana za a fara aikin hajji tun shekara 2 da suka wuce. Yanzu ku tambaya nawa kashe a gina wannan airport, sannan menene airport ɗin yake ciki? Don yanzu haka ko mota ba ta iya gudu a kai, ballantana jirgin sama. Na ce, to menene sauran dalilin? Sai suka yi shiru. Sai na ce, to bari in gaya muku wani abu. Na ce, tun da ba ku da dalili, na ce ba zan bi Matawalle ba, don wallahi billahi na fi ƙarfin Matawalle ko ta ina. A lokacin da ya samu gwamna, Allah ya ba shi cikin ruwan sanyi. Matsalolin da ke gaban shi sai Allah kaɗai ya sani, sai irin mu wanda suka sani. Amma yanzu don rashin mutunci da rashin kunya ya iya zagin al'umma, ya ce yau shi mai kuɗi ne. Kuɗin talakawa wanda mata wanda su ake jin tsoro kada a ban mulki. To alhamdulillahi, mulki na Allah ne, kuma ga Allah muke nema ba ga kowa ba. Saboda haka lokaci zai zo da insha Allahu za mu anshi wannan mulki kuma cikin ruwan sanyi da ikon Allah. Da ikon Allah, idan Allah ya yarda, za mu kawo tsaro a jihar Zamfara insha Allahu. Za mu inganta ilimi a jihar Zamfara insha Allahu. Da ɗan talaka zai iya zuwa yadda 'ya'yanmu suke karatu cikin jin daɗi. Za mu inganta kiwon lafiya. An san mu da kasuwanci, saboda haka 'yan kasuwanmu muna nan muna yi muku tanadi, muna yi muku tsare-tsare yadda za mu taimake ku ku ci gaba da kasuwancinku insha Allahu.